Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haba baby, tun ɗazu ke nake jira fa, ko kin manta yau ke ce wadda haƙƙina yake kanta? Ina ga wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai. Ina buƙatar ganin ki cikin bedroom ɗina. Wani irin farin ciki Siyama ta ji har cikin zuciyarta da duk wani sassan jikinta. Shiri ta yi na musamman ta nufi bedroom ɗin Don, amma tana jin kunyar Don, duk da har yanzu bai ce mata komai ba akan ƙaryar cikin da suka yi mai. Gashi ya nuna mata buƙatun shi. Tana shiga cikin bedroom ɗin, Don ya tashi ya rungumo ta har zuwa kan bed. Duk suka kallon juna, har yanzu dai tana jin kunyar shi. Ki taya ni addu'a, Allah ya bani ikon baki baby a yau, dan yau ɗin nan sai na ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Ɗaya kenan. Cikin wani irin yanayin Siyama ta buɗe baki za ta yi magana, Don ya sakar mata wani murmushi ya haɗe bakin su guri ɗaya. A wannan daren tabbas Siyama ta tabbatar Don yana son ta, amma ta san ba zai taɓa son ta kamar yadda yake son Kausar ba. Kwanan su Alhaji Sambo 3 aka shiga kotu, aka gabatar da ƙwararren hujjoji kuma sun amsa laifinsu. An yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan kotu ta tabbatar da cewa Abdulkarim ɗan Alhaji Sambo ba ɗan Alhaji Sambo ba ne, ɗan Alhaji Ismail ne. Sosai su Don suka yi farin ciki, Momi har da kuka sai da ta yi. Washe gari addu'ar bakwai ɗin Jabir, Amin ta nufi fat ɗin Kausar, hannunta riƙe da kwaf ɗin fura mai ɗauke da guba. Zaune ta samu Kausar a kan cousin, tana zama ta yi kusa da ita. Cikin kunya Kausar ta shiga gaida ta. Bayan sun gama gaisawa, ta miƙa mata wannan kwaf ɗin. "'Yata, ga fura na dama miki mai sanyi, na san za ki buƙata." Amsar kwaf ɗin ta yi tana yi mata godiya sosai, sai da ta ga ta sha sannan ta tashi ta nufi hanyar fita. Tana shiga cikin fat ɗin Siyama ta ganta riƙe da ɗayan kwaf ɗin furan. Dariya Ammi ta yi ta ce, "Mai Siyama, furan ta yi daɗi ko?" Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa Ammi, ai wadda kika ajiye a kicin na ɗauko na kai miki nawa, don na san wannan sai ta fi daɗi tun da kika kai ta." Yadda kwaf ɗin ta yi saboda wani irin ciwo da cikinta ya shiga yi, ihu Ammi ta sake cikin gigita take faɗin, "Haba Siyama, na shiga uku, wannan da kika ɗauko akwai guba a ciki. Haba." Ganin Siyama ta faɗo daga kan cousin ɗin ya sa Ammi sake wani ihu mai ƙarfi. Jin ihun Ammi ya sa Don ƙarasa shigowa cikin sauri, dama yana gab da shiga cikin falon. Ganin yadda Siyama take kwance tana riƙe da cikinta ya sa Don saurin ƙarasawa. Cikin sauri rungumo ta yayi, cikin gigita ya shiga tambayar ta, "Me ya same ki baby? Please gaya min." Saurin ciro wayar shi yayi daga aljihunsa ya kira direba cewa yayi maza ya tada mota, gashi nan fitowa. Yunƙurawa yayi zai ɗauke ta, cikin ƙarfin hali ta ɗaga hannunta duka biyu ta ture shi, ta durƙusa kan fuskar shi gefe-gefe. Cikin wahalalliyar murya ta ce, "Baby, kar ka kai ni asibiti, na san ba zan rayu ba, na sha guba ba tare da na san gubar ba ce a ciki. Baby, kar ka yi baƙin ciki, ko yanzu na ci riban zama da kai tunda ka so ni kuma ka cika umarnin Abba. Baby, zan bar ku, dama Kausar ita kaɗai ta dace da ta zama matarka. Na so ka so mai tsanani cikin rayuwata, kuma gashi zan mutu da son ka, amma ina mai farin ciki tunda haƙƙina ya rataya a wuyan wasu. Na so haifa maka ɗa daga gare ni, ashe hakan ba zai samu ba. Ina matuƙar son ka, don Allah ko bayan na mutu kar ka haɗa Kausar da wata, ita kaɗai ya kamata ka zama da ita. Zuwa nan gaba idan Anti Kausar ta haifi ɗiya mace, please baby, ka sa mata sunan Siyama don kar ka manta da ni. Don Allah baby, ina yi muku fatan alkhairi." Du wasu hawaye Don ya ji sun fara sakowa daga cikin idanun shi. Saurin ɗaukar ta yayi yana faɗin, "Ba za ki mutu ba baby, su waye suka baki guba? Don Allah ki sanar da ni, kar ki mutu, wallahi ina son ki, wallahi ina ƙaunar ki, ke ce rayuwata, ina son ki, ina son ki, wallahi ina son ki, kuma ke wasiyar mahaifina ne, kar ki tafi Siyama.
Da haka suka isa mota, yana shiga direba ya fisge mota a guje. Zuwa wannan lokacin Siyama ta kasa magana, sai kallon fuskar Don kawai take yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. A guje Ammi ta fito ita da Umma, amma kafin su iso tuni motar su Don ta yi gaba. Cikin sauri suka ba wani direba umarnin tada mota suka shiga, ya bi bayan motar su Don. Suna isa asibiti aka yi gaggawar shiga da ita, amma kin yarda ta yi Don ya tsaya a waje. Riƙe hannun shi ta yi gam, cikin rarraunar murya ta ce, "Ba zan iya sakin hannunka ba har sai lokacin da numfashina zai bar jikina. Na gama na gaya ma mutuwa zan yi. Zan so ka kasance ina kallon fuskar ka ina murmushi lokacin da numfashina zai ɗauke." Sake riƙe hannunta Don ya yi. A haka dokta suka fara duba ta, amma kafin su gama aikin su tuni Siyama ta ce, "Ga garin ku nan." Dafa shi dakta yayi ya ce, "Don, sai dai haƙuri, Allah ya mata rasuwa." Wata irin razana Don ya girgiza ta ya shiga yana kiran sunanta, amma ina, babu Siyama. Sosai Don ya ruɗe. Ba su Ammi umarnin shiga aka yi. Cikin kuka Ammi ta yi kan Siyama. A fusace Don ya ce, "Kar ku taɓa min gawar matata, na san ku ne kuka kashe min ita. Umma, zamanki a gurin Siyama babu abin da ya amfanar sai tashin hankali da damuwa. Kin hana ni zama da Siyama cikin aminci da soyayya. Ke kuma Ammi, kin zo kin ƙara rikita komai. Na sha alwashin duk wanda yake da hannu akan mutuwar matata shi ma sai na raba shi da duniyan nan wallahi." Daga haka Don ya fita mota ya sa aka juya don ɗaukar gawar Siyama. Wani irin kuka Ammi ke yi tana kiran Siyama, haka ma Umma, amma ina, Siyama babu halin amsawa. Da ƙyar su Ammi suka saki gawar Siyama aka nufo gida da ita. Cikin mota ma Ammi ƙanƙame Umma ta yi tana faɗin, "Saratu, na shiga uku, na kashe Siyama da hannuna, yarinyar da na fi so duk cikin yarana. Wayyo Allah, tabbas ni ma mutuwa zan yi Saratu." Jin irin barin baki da Ammi ke yi ya sa Umma rufe mata baki tana lallashinta. Haka suka isa gida. Ganin yadda suke ta ihu ya sa Don kulle cikin bedroom ɗin da suke, dan shi kam a yanzu ya tsani ko da ganin su. Sosai Don ya ji mutuwar Siyama. Kausar kan sai da ta ga Don yana niyyar yi mata kuka sannan ta daina kuka. Washe gari mutuwar Siyama, Alhaji Umar ya iso Najeriya, hankalin shi a matuƙar tashe. Sosai ya ji tashin hankali mutuwar Siyama. Cikin kuka Ammi ta ce, "Alhaji, dan Allah ka yafe min, ni ce na yi sanadiyar mutuwar Siyama saboda son zuciya da son abin duniya. Gashi ita Kausar ɗin tana raye, amma ita Siyama ta tafi, na shiga uku." Rai a ɓace Alhaji Umar ya miƙe ya ce, "Na gode ma Allah da ya nuna muku iyakarku, yanzu gashi kin rasa ‘yarki, ke Saratu kin rasa ɗanki. Tana nuna muku ba na son zaman ku a gidan Siyama, amma kuka ƙi ji, don haka ba zan iya ci gaba da zama da ke ba, na sake ki saki uku, sannan a yau nake son ku bar wannan gidan, duk inda ma za ku je ku tafi, amma ba gidan Afan ba. Kai Afan, ka yi haƙuri, haƙiƙa sun cutar da kai, amma ka bar su da Ubangijinsu, shine zai bi ma Jabir da Siyama hakkinsu a kansu, ko yanzu sun ga ikon Allah. Ke ma Kausar ki haƙuri, Allah yana tare da mai gaskiya." Sosai Ammi da Umma ke roƙon Alhaji Umar, amma ya ce wallahi sai sun bar gidan nan, sai sun bar cikin gidan nan. Cikin ɓacin rai ya miƙe ya ce, "Ba sai na baku kuɗin jirgi ba. Umma, wannan kuɗin da kika ɗauka a cikin bedroom ɗina ku yi amfani da shi." Daga haka ya nufi cikin bedroom ɗin shi. Ita ma Kausar tashi ta yi. Jinjina kai Alhaji Umar ya ce, "Ikon Allah, duk wannan abun har yake maganar kuɗin jirgin ku. Gaskiya Afan, Allah ya baka zuciya irin na mahaifinka." Su Ammi da Umma suna ji suna gani suka bar Najeriya, zuciyoyinsu cike da baƙin ciki sosai. Aiman ya yi nadama, amma Alhaji Umar ya ƙi sauraron shi, sai da Momi ta sa baki sannan ya ce ya yafe mishi, amma ko da wasa kada ya kuskura Ya yi wani abu da ba daidai ba. Zama Don ya yi bakin bed yana tuna maganar Siyama ranar za ta mutu. Wasu irin hawaye suka gangaro daga cikin idanuwan shi. Hannu Kausar ta sa ta shiga goge mishi hawaye, tana yi tana lallashin shi har sai da ta ga ya samu nutsuwa. Bayan kwanaki 7 Alhaji Umar da Aiman suka koma Sudan. Sosai Kausar take tarairayan Don dan ba ta son ganin shi cikin damuwa. Bayan watanni 5 cikin Kausar ya shiga watan haihuwa. Sosai take samun kulawa a wajen Don. Shi kuwa Abdulkarim har yanzu Amira ta kasa shawo kansa, ko school ya hana ta zuwa. Tana son sanar da Don amma ta kasa, ga cikin jikinta ya tsufa, sosai take shan wahala. Don ya ninka wa wanda ya sai gidansu kuɗi. A yanzu haka Momi ta koma cikin gida dan ta ce ba za ta iya zama cikin gidan Don ba saboda bata son takura musu. Don ya shirya musu tafiya Saudiya shi da Kausar dan ya fi son ta haihu a can. Da ƙyar Momi ta yarda ganin cikin ya shiga watan haihuwa. Lallashin Don ya yi ta yi har ya sanar da ita yawan hutun da ya samu a wajen aikinsu na tsawon sati 2 saboda zuwan Saudiya. Safiyar Litinin Kausar ta tashi da ciwon naƙuda sosai. Don ya rikice, cikin gaggawa aka nufi asibiti da ita. Ai wallahi kada tarihi ta maimaita kanta kenan. Ta yi kenan. Ni na kuɗan Bello wanda mara jin maganan nan, yaron gidan Bini Hamza kuma abokin Sadiq da kuma Abdul ɗan Salma. Na gode sosai. Ko da aka shiga da Kausar, Don shi ma ƙoƙarin shiga ya yi amma suka dakatar da shi. Dole ya haƙura amma ko zama ya kasa yi. Kaiwa da kawowa ya dinga yi a bakin room ɗin kimanin awa 4 amma shiru. Sosai hankalin Don ya yi matuƙar tashi. Fitowar wata dokta ya yi saurin biyo ta yana tambayar ta halin da Kausar ke ciki. Girgiza mishi kai ta yi gaba. Ganin haka ya sa Don binta cikin sauri. Shan gabanta ya yi, fuskar shi damke ya ce, "Dakta, ban gane ba, me yake nufi? Ta yaya na tambaye ki halin da matata take ciki amma kin min shiru?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah matarka za ta haihu lafiya. Kasancewar ba baby ɗaya ba ne a cikinta shi yasa, kar ka damu, insha Allah zuwa nan da 2 hour za ta haihu." Daga haka ta yi gaba cikin sauri. Komawa bakin room ɗin Don yayi yana kallon ƙofar, yana jin wani irin matsanancin tausayin Kausar, ga farin ciki ji da yayi na kasancewar ba baby ɗaya ba ne a cikin cikinta. A wannan da dokta ta ce suka wuce amma shiru, babu labarin haihuwa. Cikin room ɗin Don ya sa kai suna dakatar da shi amma ina, ko sauraron su bai yi ba. Ya nufi inda Kausar take. Ganin irin halin da take ciki ya sa Don jin wata irin faɗuwar gaba. Zuwa ya riƙe hannunta. Cikin rarrauran murya Don ya ce, "Hayati, Hayati, ki daure, insha Allahu za ki haihu cikin lafiya." Girgiza kai dokta ya ce, "A gaskiya sai dai ka sa hannu a yi mata aiki dan zai yi wuya ta iya haihuwa da kanta saboda ta sha wahala sosai." Kallon fuskar ta Don ya yi, ganin ba ta sakar mishi murmushi ba ya sa Don saurin cewa, "Dokta, babu matsala, zan sa hannu. Ni dai burina matata ta rayu ko da zan rasa babies ɗin." Shirin shiga aikin aka shiga yi. Don yana ofis ɗin dokta wajen saka hannu. Cikin sauri wata dokta ta shigo kai tsaye ta ce ma dokta, "Dokta, kan baby ya fara fitowa." Tashi dokta ya yi suka fita tare, room ɗin suka koma. Shi ma Don bin su yayi. Ganin dokta ya nufi wajen Kausar kai tsaye ya sa Don saurin riƙe hannun shi. Rai ɓace ya ce, "Ka bar mace ta amshi haihuwar, amma ba zan iya kallon namiji akan matata ba." Ganin babu alamar wasa ya sa dokta ba su umarni ya ja hannun Don suka fito. Sosai Kausar ta sha wahala don sai da ta cire rai da rayuwa. Bayan 2 hours, misalin 6 daidai PM, Kausar ta sumɓulo kyawawan yaranta guda huɗu, biyu maza biyu mata. Ganin yadda Don ya rikice ya sa suka ƙi sanar da shi, sai da suka kintsa babies sannan wata daga cikinsu ta fita fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Congratulations, matarka ta haihu da kanta kuma lafiya, ta haifi yara huɗu.
Zaro ido Don ya yi, ya ma rasa me zai ce. Tsayuwar minti 2 ya yi kamar ya ƙame, sannan ya ruga a guje har yana bangaje dafta. Yana shiga aka nuna mai kyawawan yaran shi masu ƙoshin lafiya. Ita kuwa Kausar baccin gajiya take yi saboda an yi mata allura don ta samu isasshen bacci. Rasa wa zai fara ɗauka ma yayi a cikinsu. Haka ya dinga ɗaukar su yana ajiyewa, ya ɗauki wannan ya ajiye, ya ɗauki wannan ya ajiye. Cikin tsananin farin ciki gabas ya kalla ya yi sujada yana mai nuna tsananin godiya ga Allah. Tashi yayi ya fara yi musu picture ba iyaka. Kiran wayar Momi yayi cikin farin ciki yake sanar da ita haihuwar. Bakin Momi kasa rufuwa yayi sabida tsananin farin ciki. Bayan kiran Momi ya kira Barista ya sanar da shi, shi ma farin ciki da murna wajen su ba a magana. Shi ko Abdulkarim yana ji ya fara haɗa kaya, shi wai a dole jirgin dare zai bi dan ya matsu ya gano babies. Sai da ƙyar Momi ta shawo kan shi akan ya bari zuwa da safe su tafi tare har da matar shi akan dole a haka ya haƙura don babu yadda ya iya. A hankali Kausar take buɗe idanunta, sauke su ta yi kan babies ɗinta, tana jin wani irin farin ciki cikin zuciyarta. Ajiye bebin hannun shi Don yayi ya kamo hannun Kausar. Don yayi ya kamo hannun Kausar ya sumbace ta, yana jin wani irin yanayin cikin farin ciki a cikin zuciyarsa. Idanunta kallon cikin idanunta yayi ya ce, "Hayati, haƙiƙa kin bani farin ciki mara misaltuwa. Babies huɗu a lokaci ɗaya. Allah, Allahu Akbar, Allah mai yadda yake so. Shi ne ba faɗa min ba, baby ba baby ɗaya ba ne a cikin ki. Kai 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 kai. Ashe shi yasa girman cikin naki yake tsorata ni." Murmushi Kausar ta yi cikin rashin ƙwarin jiki, ta kwanta ta ɗaura kanta akan cinyar shi. Muryar ta sanye ta ce, "Na ji tsoro lokacin da aka ce ba baby ɗaya ba ne a ciki na, amma sai dai ni ma ban san sun kai huɗu ba. Na ƙi sanar da kai ne saboda ina so ka ji farin ciki mara misaltuwa a irin wannan ranar." Wani irin murmushi Don ya sake na musamman, shafa kanta ya shiga yi. Haka suka kwana cikin asibiti, zuciyar kowa cike da farin ciki. Washe gari misalin 9 su Momi suka isa Saudiya. Babu jimawa su Barista suka iso, sosai suka yi farin ciki. Zuwa yamma aka ba su sallama don a tabbatar da lafiyar Kausar ƙalau ita da babies ɗinta. Don babu kunya yake ƙwaƙuban yaran shi, ko kunyar ganin Umma bai yi ba. Haka aka sha shagalin murnan zuwan wa'innan babies ɗin tun da wannan ranar. Sosai Don yake facaka da kuɗi kamar bai san ciwon su ba. Ya yi gayyar abokai sosai. Kowa ya ji Don yana gayyatar shi sai ya yi mamaki saboda a da baya kula kowa. Saukar Alkur'ani ya sa aka yi saboda zuwan babies akan Allah ya albarkaci rayuwarsu. Ranar suna yara sun ci sunaye kamar haka: Ismail da Ibrahim, Aisha da Siyama, Ismail Said, Ibrahim Hanif, Aisha Nur, Siyama Baby, masha Allah yaransu. Bayan 2 weeks su Barista za su koma Najeriya. Mom ta yi maganar tafiya da Kausar kai tsaye. Don ko kunya babu ya ce shi kan ba zai iya rabuwa da Kausar ba da babies ɗin shi ko da na kwana ɗaya ne ba. Haka dole suka haƙura. Ita kuwa Momi cewa ta yi ai babu inda za ta zama daram. Shi kuwa Abdulkarim dole ya koma saboda school, amma Momi ta hana shi komawa da Amira don ta fuskanci babu wata jituwa a tsakaninsu. Ta sha alwashin sai ya roƙe ta akan yana son Amira ta dawo. Ta yi ƙudurin koda sun koma Najeriya babu wata jituwa a tsakaninsu. Ta sha alwashin sai ya roƙe ta akan yana so Amira ta dawo. Ta yi ƙudurin koda sun koma Najeriya a gunta Amira za ta zauna har ta haihu, idan bai nemi ta koma ba har ta yaye. Bayan wata 2 yara sun yi wayo, amma Don baya maganar komawa Najeriya.
Ganin haka ya sa Momi yi mai magana, amma ya ce mata ba yanzu ba. Wasu wasu lokaci sai tafiya yake, har Amira ta haihu, ta haifi namiji sosai, suka yi farin ciki zuwan baby. Amma Abdulkarim bai zo ba har sai da aka yi kwana 2 sannan ya zo. Ya sa ma ɗan sunan burodan shi, wato Afan. Ana yin suna ya dawo Najeriya. Hakan ya sa Amira cikin baƙin ciki sosai. Nunawa Momi tana son komawa Najeriya. Haƙuri Momi ta bata akan ta bari zuwanta ba yanzu ba, sai nan da wasu kwanaki. To kenan duka duka Ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma masoya Ɗan Bello, kar ku manta mun da shagon mu a mutum biyu, anguwan Makera, Makera Ƙarami. Na gode sosai, sai na kalle ku. Na gode sosai. Ni na ku Ɗan Bello, yaron Bini Hamza, wannan mara jin maganan nan. Na gode.